Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai kallon Bakoji TV da sauraro, barkan ka da sake kasancewa da mu. Kamar yadda muka alkawarta muku, a duk lokaci-lokaci za mu na kawo muku tsaraban hajjin bana wadda muke tattaunawa da masana ɓangarori daban-daban. A yau a raka yadda za mu so mu ji cikakken suna da kuma mukami da kuma inda aka fito.
To, sunana Suleiman Usman. Na zo ne a matsayin ma'aikacin wucin gadi na hukumar alhazai ta ƙasa da aka ɗora min jagorancin wata tawaga ta mutum 16 da za su lura da yadda jihohi da kamfanonin da suka kawo alhazan Najeriya suka tafi da ayyukansu, da zummar ingiza su yadda za su ƙara inganta aikin nasu koyaushe ta hanyar warewa wannan shine na ɗaya, wannan na biyu, wancan na uku a kowane ɓangare na aiki. Ɗauki daga lura da gidajen alhazan zuwa sansanin alhazai a gida, zuwa biyan kuɗi, zuwa ilmantar da alhazai, zuwa abincinsu da duk wani abu da ya shafi walwalar alhazan. Waɗannan su muke bi muna aunawa, kuma za a fitar jadawali akan yadda abun ya kasance. Kuma wanda ya samu gani bara ma an yi, wannan shine na biyu, muke fatan zai fi na bara ma insha Allah.
To, tun da dama ka taɓa yin wannan aiki, ba bana shi ta ce farau ba. Ya ka fuskanci wannan al'amari yanzu, tun daga shi kamar aiki ne a ganina kamar mai ɗan wahala, wadda tun da jihohin nan ba a guri ɗaya suke ba, kowanne da gidansu da kuma inda da ma unguwanninsu inda aka ba su. Yaya ka tadda yanayin aikin wajen kamar wahala ko sauƙinsa?
To, shi dai suke cewa babu wani aiki da zaka ce mai sauƙi ne sai wanda Allah ya sanya maka sauƙi a ciki. Muddin aka ce wannan aiki ne, sai dai daɗin faɗa amma ba daɗin yi. To amma dai alhamdulillah, su hukumar alhazai ta ƙasa sun yi tunani tun asalan ma mu 14 suka samu bana. Daga baya aka ƙara mana mutum biyu. Tun daga gida muka raba jihohin da guraren da alhazai suke tashi. Kowa ya tafi yake lura da yadda alhazai suke tashi, wasu ma aka bi su har jihohinsu, aka ga yadda suka tafi kan da aikin. Kuma shi takardar da muke ɗaukan bayanan kashi huɗu ce. Akwai kashi na farko, shirye-shirye kafin zuwa aikin hajji a gida. Na biyu shine shirye-shiryen aikin hajji in aka zo nan Saudi Arabia. Na uku shine aikin hajjin kansa, wato in aka fita Mina, aka fita Mashair. Sai na huɗu kuma idan aka gama, komawa gida da ɗaukan kaya da sauran abubuwa makamantan waɗannan. Saboda haka ko a nan Makka da muka zo kuma sai muka juya. Wanda suka lura da wata jiha ba lalle ka koma can ba. Sai a duba waɗanda suke nan unguwar Jarwal da wanda suke nan Misfala da wanda suke ajiyar. Haka muka raba kanmu, aka tafi kowa aka danƙa masa jiha, jihohin da zai kula da su da kuma abubuwan da zai lura da su.
jihohin da zai kula To ya kuka tadda wannan aiki? Kamar zuwa yanzu akwai wani sakamako da kuka samu wanda za ku iya bayyana wa al'umma, kamar a ce kam lallai jihohi kaza sun yi ƙoƙari a waje kaza da kaza, sannan kuma jihohi kaza kuma ga inda suka yi ƙoƙari, ko ba a kai ga wannan yanayin ba tukun?
Lallai akwai jihohin da suka yi fice duk da ƙiƙiƙaƙa da aka samu. Misali, akwai jihar da ta nuna hazaƙa wajen raba abinci, iya abincin da aka kawo a Mina, alhazansu ba sa fitowa su yi kokawa, yayin da da yawa haka suke. Wannan ci gaba ne, kuma wannan jiha tana cikin wani koma baya a bara, amma bana saboda wala Allah canjin shugabanni ne aka samu ko menene, lalle an samu ci gaba.
An samu canji.
Haka zalika kuma akwai waɗanda suka tashi a tsaye wajen biyan kuɗaɗensu ga hukumar alhazai ta ƙasa. Yawanci matsalar da ake samu a aikin haji, wato abu ne a haɗe, in baka biya kuɗin da wuri ba, to ya za a yi maka aiki, ya za a maka biza, ya za a kawo. To wasu sun mai da hankali wajen yin waɗannan abubuwa. Saboda haka akwai ci gaba akan bara, amma dai gaskiya babbar matsala da aka samu bana ita ce ta ƙarancin mazauni a Mina. Wannan kuma ni iya fahimta ta ba wani abu ya jawo ba, kasancewar bana an ƙara mana yawan alhazai ya koma 95,000 madadin kusan 60,000 da muka kawo bara.
Haka. To ai an ce kamar na mun ji shi kamar shugaban Hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya ya yi ƙorafi a su jami'an da suka ɗauki nauyin ciyar da alhazai da kuma sama musu makwanci a filin Mina ɗin da kuma Arafat ɗin. Ya yi ƙorafi sosai da sosai a wata tattaunawa da aka yi da manema labarai a kusanci a yau ɗin nan. Ya yi ƙorafi ga su wannan hukumar da aka ba ta haƙƙin kula da wannan ɗawainiyar, ya nuna musu cewar ba su ji daɗi ba, musamman wajen ƙarancin abinci ko in ce ma rashinsa, da kuma ƙarancin wajen kwana ɗin ko shi ma rashinsa. To kana kenan wannan ba wata matsala ce wadda kamar ta girmi wannan al'amarin ba?